بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kafin mu fara karatu, tambihatu guda biyu ga lajinar da take wannan tsare-tsare, jazakallahu khairan. Wannan saboda yanzu rubutu ne zan dinga yiwa, to ta yi ƙoƙarin a samu standard wadda ba za a sa ta nan ba. Akwai da ake sa daga gefe a zuru kan taka saboda a samu filin aji littafi ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wajen kula da alfarmar mata, a yi ƙoƙarin da a daɗa kula da wannan doka ta rashin gwamutsar mata. Duk abin da za a yi zama a dinga yi daga nan kudu da yamma da masallaci, kuma arewa sai a bar shi saboda mata da suke zuwa, musamman ga karatun Allah su yau ne za mu yi da yamma, sauran ranaku zai zama insha Allah daga daddare. Ko da ana ta samun ƙorafin 'yan uwa kan lokacin, to amma dai mu ƙyale wa yanayi, mu ƙyale wa yanayi ya hukunta yadda Allah ya. Ni dai na fi ganin mu tafi da shi a tsarin waɗanda suke ta wannan wahala sun kashe kuɗinsu masu yawa don karatun ya shiga kunnuwan jama'a. Wannan shi na kalla na gaba hikimar kuma a ta datse shi don ku kun zo nan kuna ji ko kuna da memory ana tura muku sai kuke ganin saukin abu, amma can wani in an datse shi kenan har abada ba zai ji raguwar ba, kuma zai zama na abtari zai dinga jinsa, abtari zai ji. In an yi na yau awa 2 an sa masa awa 1, gobe an cire wannan raguwar awar an ɗora na washe gari, to haka zai ta tafiya. Sai nake gaba hikima ya tafi a haka, ko kuma a dinga maimaita ya zama sai mun yi karatu da kwana kaza kafin a zo kansa, sai ku kafin watan ya fita mun ba wa karatun da ake sawa a can rata ta wajen 10 kaza, sai mun yi karatu na 10 sannan zai fita a can. To kafin watan ya ƙare kuma sai ku ga kafin a zo kan karatun watan ya ƙare, sai zama duk karatun da bai shiga ba waɗanda ba su ji ba shi kenan sun rasa. Wannan shi na kalla. Na ga ai maslahatin da muna da lokaci, inna laka fin nahari sabhan dawila. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin nan jama'a bayan watan azumi. To kun ga a lokacin tunda ba maganar sawa ake a radiyo ba, in awa 3 ne ma sai mu yi. Allah ya datar da mu. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن أملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلني من خدمة كتابك العزيز المنزل، واشرح بمعرفة حقائقه صدري، ويسر لي ببركته أمري، وأطلق بمحكم حكمه عقدة لساني يفقه ويتدبر قولي. واجعل اللهم جميع ما سأكتبه في هذا التفسير المبارك جوف الفرح الجامع لأشتات تفاسير سكان الثرى، حجة لي يوم ألقاك يا إلهي وسيدي، ولا تجعله حجة علي يا رب العالمين. أنت ربي وأنت وحدك اللهم حسبي، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولك الحمد في الأولى والآخرة، غفرانك ربنا وإليك المصير. Jama'a, wannan ita ce rana ta farko ta tarihi wadda muka haɗu a wannan cibiya mai albarka, Mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqim, a cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'u Sheikh Muhammadin Nasir rahimahullah, domin fara gabatar da majalisi na farko na tafsirin Alƙur'ani, wanda wannan cibiya a ƙarƙashin wannan makaranta za ta ci gaba da gabatarwa a tsawon waɗannan kwanuka masu albarka na Shawwal da wanda za su shigo in Allah da na Ramadan. Wannan rana ce ta tarihi babba wadda Sha'aban, afwan, a cikin Sha'aban muke yanzu, kuma dab da shiga Ramadan insha Allah. Rana ce ta tarihi babba jama'a. Muna fatan Allah ya mana arziki yadda ya mana arzikin ganin farawar, ya mana arzikin ganin karewar. Da yawa sun ci burinsu ga wannan rana, ba a rubuta musu ita ba. Bil akhassi babbar waliyar Allah, dattijuwar kirki, Sayyida Zinatuddin Hafsa binti Abdussamad rahmatullahi ta'ala alaiha. Wannan babbar baiwar Allah ta taɓa yi min magana, ta ce, "Malam Sarki, wai shi tafsirin nan me yasa ba za ka yi ba ne? Kullum sai in ji ana ta magana." Wannan fahimci ma wasu ne suka yi mata magana ta yi min daga sigar da ta yi min magana. Ta ce, "Don me yasa ba za ka yi wa al'ummar musulmi wannan tafsiri ba da suke ta son kai?" Allahu akbar. Sai nake cewa da ita, "Baba, wallahi Allah shi ne shaida, na fi su san na yi tafsirin nan, amma ki min addu'a Ubangiji ya yassare min, ya huwace min lokaci da dama da zan fara. Saboda me? Wannan tafsiri su akwai yadda suke son in yi shi, ni kuma akwai yadda na tsara zan yi shi. To tsarin da na shata zan yi wannan tafsiri a kai yana buƙatar lokaci, yana buƙatar fursa da dama, kuma na roƙonki mun addu'a Allah ya huwace mu." Ta ce, "To, Allah ya huwace maka." To gashi yau Allah ya amsa addu'ar bayan wafatinta da shekara 2. A wata mai kamawa Allah ya yi mata ajali cikin azumin Ramadan, ta raga shiran Juma'a. Ta so ta gani, domin ita da kanta take min maganar a fara. To amma Annabi ya tabbata mana sallallahu alaihi wasallam yanzu tana ganin duk abin da ake ganin da yafi wannan, domin daga ganin yaƙini da idan yaƙini yanzu take ganin mu, kuma take ganin amsuwar addu'ar da ta yi mu cewa in fara tafsirin nan da jama'a suke so a yi musu. Allah ya mata rahma, Allah ya ƙara mata kusanci da ma'aiki. Wannan tafsiri da zan yi jama'a, na sani cewa Maulana Amirul Jaish rahimahullah ya rubuta tafsirai biyu, ɗaya da Hausa an buga shi, ɗaya da Larabci shi ne kuma ba a buga ba. Abinda ban tabbata ba ya kammala ko bai kammala ba. To idan ya kammala ya gama? To alhamdulillah. To kaga na samu karuwa yanzu. Malam Abdulkadir ya ce mun ya kammala, buga ne ba ai ba kawai. Allah ba da ikon bugawa. To wannan da zan rubuta Jawful Fara zai zama gaba ɗayansa ko mujalladi nawa ya zo ta'aliki ne kan wanda malami. Dama na so idan bai kammala ba ya zama in na rubuta zai zama takmila ce. To amma yanzu tunda malam ya kammala sai ya zama ta'alika, domin in ƙila fiya bi husni dhanni ma raqa wa mawjatun ana min amwaji man asqa. Abin duk da za mu yi a wannan gun, a gunsa na koyi shi da dukkan fununin da mai tafsiri yake buƙata. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ci wahala ƙwarai wajen ganin ya ƙyanƙyashe waɗanda za su iya ci gaba da yi wannan addini hidima. To ina gode Allah in zama daga cikin waɗanda ba zan ji kunya idan mun haɗu da shi ba a lahira akan abin da ya ɗora da wanda yake son mu ɗora, abin da ya gina da wanda ya raine mu don mu ɗora. Wannan shine aikin da ya roƙi Allah ya ba shi waɗanda za su taya shi ci gaba da yi. Allah ka fushe mu jin kunyar wannan dattijo a ranar da Allah zai tashi bayi don yi musu hisabi. Dalilin da ya sa na ɗau lokaci ban yi tafsiri ba, tare da mutane suna ta matsa a yi. Akwai wani abu da malaman usulu da usulul fiqi da usulul asari da usulul hadisi da usulul tafsir dukkansu sun haɗu akan wata ƙa'ida guda huɗu. Duk sadda za ka yi talifi wanda an riga yi ka da yinsa, to dole ya zam ya haɗa abu huɗu, ko ɗaya daga cikin hudun alal aƙalli, ko shashin ɗaya, wato hudun, ko dukansu ko shashi. Suka ce idan a talifi bai samu ɗayan hudun nan ba, ba shi da amfani. Wannan shine ku tara hankali ku ji abin da ya sa na daɗe ban yi tafsiri ba. Abubuwan nan huɗu ba ƙananan abubuwa ne masu wuya ba, wuyarsu ta isa. Cewa kuka yi mai tafsiri, to tafsirin nan rubutu ne da an riga ni yinsa. In rubutun zan yi, in kara zuba zan yi shi shafawiyan yadda ake yi a ƙasar Hausa, shi ma an riga ni, ana kuma kan yi, dubban dubata suna yi. To amma ni ba na son ya zama kawai karazibi in zo a taru kamar wa'azin turmi a watsi. Na fi son in yi a rubuce, sadda ba zai ma fara tasiri ba sai sadda ba ni. Man allafa faqadista dafa ma kutiba qarra wa ma fi zafarra. Sun ce dole idan mutum zai talifi la'akari da ɗan abu huɗu. Abinda za ka rubuta nan Matsayinsa game da abin da aka rubuta gabanka in har an riga ka yin rubutu shine na ɗaya, ko a samu ƙari kan abin da aka rubuta, wani abu ne ya tawaya kake son ka cika shi, shine abu na ɗaya da ke ja a talifi. Ko kuma wani abu ne da aka rubuta shi kake son ka fito da ma'anarsa tafi bayyana akan wacce aka rubuta, ba ƙari ba ne, ƙara bayani ne. Na biyu kenan. Na uku, ko wani abu ne da aka rubuta mai ƙarancin amfani kake son ka tace saboda rage wa mutane ƙosawa su karanta cikin marmari, ka iktisarin asalin domin masu karatu su samu sauƙin fahimta. Shi ma wannan na cikin dalilan da suke ake kyautata yin talifi don su. Ko kuma na huɗu, ya zama na ma abin babu shi za ka kawo shi, ba ƙari za ka yi ba, ba sharhi za ka yi ba, ba ragewa za ka yi ba, sabo za ka kawo. Waɗannan hudun idan babu su a tarihi, malamai suka ce bai da wani amfani. Yanzu misali an ce in tafsiri, kawai zai na ɗauko Jalalaini na zo na buɗe. To ai ba hikimar a ta damuna in yi tafsiri, domin me? Ana ta yin Jalalaini, ba buƙatar sai na yi shi, ko ba haka ba ne? To me buƙatar sai na yi? Dubbai suna yi. To akwai buƙatar ya zama na in ma Jalalainin zan buɗe a samu ɗayan hudun nan. To jama'a, kuna ganin ƙaramin abu ne fannin da karrai suka su kwani shi irin tafsirin Alƙur'ani, ka zo ka samu wani abu da za ka ƙara akan abin da waɗannan suka yi, ƙaramin magana ce. Ko ka samu wani abu da ba su yi bayaninsa ya bayyana ba, kai a mustawanka ka zo ka yi bayaninsa, ƙaramin magana ce. Ko ku ka zo da wani abu da gaba ɗaya ba su kawo shi ba, ƙaramin magana ce. Ko kuwa wanne ne na hudun? Ka ce wasu maganganu ne da aka yi masu ɗawili, masu ƙosarwa, za ka rairaye su don ka sauƙaƙa wa mutane fahimtar littafin wanda za ka yi rubutu kansa, ƙaramin magana ce. To wannan da na sani da ni ko ba na son a gaskiyar magana in yaudare ku, kuna ai tafsiri ai tafsiri, in zo in dinga abin da a ta'abirin malaman usulu ba ta lokaci muke. In dai ba ɗayan hudun da sun ce ɓata lokaci, ya kamata kawai a isu da sauran masu yi. To kun ji ne ya sa na yi jim zamani mai tsawo. To jim ɗin da na yi da shirin da kuka ji na yi, na nutsa ina ta bincike ne me zan ƙara wanda magabata ba su hange shi ba, ko me wanda zan sharhanta da magabata suka takure bayaninsa, ko me aka faɗaɗa da in an taƙaice zai fi fahimtuwa da zan taƙaita, ko me zan zo da shi ma sabo wanda gaba ɗaya ba su yi ba. Wallahi a cikin wannan nake ta bindin-bindin ina neman abin yi. Na'am, Allah yana gani a bincike na na samu wani abu babba a kowane ɓangaren huɗu da abin da ba su yi ba gaba ɗaya Allah ya haska mu, wanda ya kamata a riskar da shi a yi. To amma fa aikin jami da abin da suka yi bayaninsa wanda ya kamata a faɗaɗa, to amma shi ma fa jami da abin da sun tsawaita wanda ya kamata a taƙaita shi, shi ma jami jama'a. To wannan yasa ni ja'altu uqaddimu rijlan wa akhir ukhra. Amma yanzu da lokacin yayi sai Allah ya kawo yanayi, domin kamar da malam yake faɗa akwai al-luduful khafiyyu, sai ya zo mana da luduful khafi.
Sai ya zo da ƙaddarori zafafa, wanda in ma na shirya, in ma ban shirya ba, zama na lafiya in amsa kiran jama'a in zo in ɗora kan wannan aiki. Ta farfasar da aka shiga ciki ta sa duk wani uzuri ma na yarce shi. Kan kumanta akwai rubuce-rubuce da yawa wanda duk kuka nemi na yi, wasu ma magauta ne suka nemi na yi. Akwai taƙiƙul muniya, sharhin gunya, magautanmu ne suka ƙalubalanci almajiran Shehu Abdulkadir in sun isa su yi. Na ce to ba mu isa ba, amma za mu gwada. Ina mujalladi na 4 yanzu, ban yi kuma 1/4 littafin ba. Kaga kun ga wannan yana aje. Su ɗin da su suka kuma yin hari kanmu suka jawo dole na rubuta muƙaddima ta ɗaya. Ta ɗaya ta buƙaci ta biyu, ta biyu tana buƙatar ta uku, kuma ina kan shirin ta ukun har yanzu da izinin Allah. Ba a gama wancan ta ukun ba sai kuma tsokano wata magana ta jawo ababil. Na yi na ɗaya cikin shafi 800 da wani abu, yanzu saura ta biyu tana jira. Kan kumanta akwai basussuka na rubuce-rubuce iri-iri. Wannan duk yana cin abin da ya hana ni in shiga cikin jawful fara. Amma kafin zuwan wannan dage-dagen daga Ubangiji subhanahu min wahidin la sharika la, subhanahu min wahidin la sharika la. Muna roƙon Allah wannan shekara yadda ta zo mana da ibtila'atu ta zama ta fituhatu gare mu. Allah muna fakewa da wannan littafi naka, kana gani kafi mu sanin abin da muke ciki, kana ganin irin musiba da azabar lakurar da azzalumai suke ɗanɗana mana. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka kawo mana ɗauki. Wannan shekara da ta zo mana da shahada ta shahidai, daga cikin shahidai ɗan uwana shaƙiƙi na wanda gaba yake da ‘'yan uwantaka a irin yadda Allah ya jauharinsa, ba kawai don yana ɗan uwa ba ne wannan ƙunar ran, a saboda rashin nagartarsa da aka rasa, mai da kamarsa da wuya. In ba za a ci ba a ce ba zai yiwu ba. Allah ka ji ɗan shahidi sai dai al-khawas al-masmumu al-awwalu da sauran masoyana da suka dinga na dinga binne su ɗaya bayan ɗaya. Yau wancan ya faɗi da guba, gobe wancan ya faɗi da ita, sai da na binne rai shida. Kun ga ko ai shekarar babba ce. Allah ka kai rahama gare su. To wannan yasa naga dole in samar wa da masoya makaranta da za su zo su samu sanyi a ransu. To bari mu shiga cikin tafsiri kai tsaye jama'a. Jawful fara aljami'ul ashtati tafasiri sukkanis sara. Me yasa na sa masa jawful fara? Anan rana ita yau Allah ya kawo sunan daga saba misali, sai na ce to mun samu suna. To me yasa? Me yasa kalmar jawful fara jama'a, duk da na fassara ta jakan magori, amma fassara ta harafi da harafi shine fatar gwambaza ko jakar fatar gwambaza, jaka ta fatar gwambaza. Gwambaza ita ce ta macen ɓauna riƙaƙƙiya, fara kenan. To wannan misalin jama'a, bayan dacewar ma'anarsa da rubutun da zan yi, sai kuma da misalin kuma samun sa'a, annabi yana son misalin wannan, ma kina yawan saba misali da jawhul fara. Wannan yasa ne wub na ɗau sunan na sa tafsir dan alfalu da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An duba Uyunul Asar juz'i na 2 shafi na 378 za a ga ya kawo A amsila na manzan Allah, Musnadul Firdaus na Dailami ya kawo hadisi wanda yake ɗauke da lafazin jawful fara daga bakin manzan Allah, juz'i na 5, shafi na 367, hadisi na 840 a 8457. Al-Imamu Suyuti ya kawo wannan misali daga bakin manzo Allah arwaici jawful fara a cikin Jam'ul Jawami'i, juz'i na 1, shafi na 573. Ya kuma kawo shi a cikin Jami'ul Ahadis, juz'i na 3, shafi na 49. Wannan misali ko wannan suna jawful fara ya zo a cikin Faidul Qadir na Manawi a harshen manzon Allah, juz'i na 3, shafi na 467. Malla shine Aliyu Qari, shi ma ya roci hadisin a Marqatul Masabih, juz'i na 6, shafi na 458. Shamsuddin Ayatullahi Al'azami ya kawo shi Al-Fa'iq fi Garib al-Hadisi wal Asar daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, juz'i na 1, shafi na 71. Mustaqsa, juz'i na 2, mu tafi da gudu, shafi na 224, hadisi na ko misali na 756. Faslul Maqal, shafi na 10. Subul Asha, juz'i na 1, shafi na 462. Majmu'ul Amsal na 2, shafi na 162. Ar-Rawdul Unufu na Suhaili, juz'i na 4, shafi 152. Lafazin yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama qala libni ammihi Abi Sufyan: anta ya Aba Sufyana kama qila kullu sayd fi jawfil fara. Kun ji lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akram kunna duka da shigowa ko za a kai jikin can a jingina, zai fi a samu can a jingina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ɗan baffansa shine Abu Sufyan ibn al-Haris, a waƙiyar da ta faru ta zuwa da aka da shi a ribace, to ma'aiki bai shigo da shi ciki da garaje ba, ya zauna yana ta jira. To bai ji daɗin yadda ma'aiki ma ya kama. To sai annabi ya rarrashe shi da wannan kalma, ya ce ai kai kamar yadda ake faɗa ne a misali, kullu saidi fi jawfil fara, ma'ana kai da kake da ni wani abu kuma kake buƙata na girmama da za a yi maka bayan kai ne da ni, ɗan uwana ne kai na jini. Shine jawful fara ɗin, ma yana nufin kansa, kai da kake da ni a jakakka, to ai kullu saidi fi jawfika, ai kai jawful fara ne. An fahimci misalin? Kana da ni ne kake nema ƙari, wani girmama za a yi ma fiye da kasancewa ka ɗan uwana ne kai, ɗan baffana ne kai. Da fata an gane wannan. To a kal'ada kar mu shiga ciki tun da kun ce dan Allah ban daraji dan Allah. To shi kenan, amma dai da Allah a dinga dajiya ko ai dajiya. To a nan hatta wannan misalin sai da munafincin munafikai shiga ciki, domin sun ƙoƙarin juya Abu Sufyan nan cewa Ibn Harbin ne. To ba zan tsawaita ba domin al-Mukfa Sa'idun shi Manawi yana cewa wal awwalu asaw, cewa Abu Sufyan ibn al-Haris ne na kuɗin gyara ta mana asahu shi yafi inganci. A ta ba zai zama shi yafi inganci ba? Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu ruwa cewa suka yi qala libni annihi Abi Sufyan. A kun ga an toshe wannan ƙofar, ya ce da dan baffansa. To Ibn Harbin dan baffansa ne? A kakana nawa suka haɗu ma? Can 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 suka haɗu. Wanda dai yake dan baffansa shine Abu Sufyan ibn al-Haris, kuma aka kamo a yaƙi Ai ba Abu Sufyan bin Abin ba ne, Ibn al-Haris ne. Saraka baya buƙatar ɓata lokaci, munafunci ne shiga cikin zancen. Da haka wannan misali dai manzo Allah ya saba shi ne kan ɗan baffansa. Me yasa suka juya shi kan Ibn Harb? Saboda alfahari ne a cikin magana. Annabi yana nufin kai da kake da ni, wace ɗaukaka kake nema bayan kana da ni a jakakka? Kullu saydi fi jawfil fara, kana da ni a jakakka.